Ƙa'ida ce tabbatacciya, duk wanda ya ji saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ƙi imani da shi, ya mutu yana ba Yahudi ko yana ba Nasari ko yana ba Majusi ko kuma yana wani mushriki ko yana wani kahiri, ko wani irin addini kai, daga lokacin da Allah ya turo Annabi Muhammadu, dole ka riƙe wannan addini na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan baka yi imani ba ka mutu a haka, ko ɗan gidan wa kake, ɗan wuta kake. Wanda ta ce ka'ida ta Allah. Dukkan wata da'awa da Annabi ya zo ta tsaya. Duk littafin da Allah ya saukar, aiki da su an dakatar da shi. Duk wani manzo da Allah ya turo, ba za ka ce bayan Annabi ya zo ba sallallahu alaihi wasallam kai ba za ka yi addinin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, za ka yi addinin Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Harun ko Annabi Yahya. Dukkan waɗannan annabawan sai dai kai imani da su a matsayin annabawa, kai imani da littafansu, amma aiki da shari'arsu Allah ya dakatar da shi. Wanda duk bai imani da Annabi ba ya gama hasara, ya taɓe. Wanda bai yarda da musulunci ba wanda manzo Allah ya zo da shi, ya yi hasara, ya taɓe, kuma Allah ba zai karɓi addinin ka ba. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda bai yayi wani addini, ya nemi ya bauta ma Allah da wata hanya, da wani addinin da ba musulunci ba, Allah ya ce ba za a karɓa mai ba. Ba wai rashin karɓawa ba kuma kaɗai, ranar tashin kiyama mutumin zai taso cikin waɗanda suka yi hasara, cikin waɗanda suka taɓe, cikin 'yan wuta masu shiga jahannama su dawwama har abada ba za su yi ta ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a cikin hadisi sahihi, ya ga Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yana riƙe da wata takarda ta Attaura yana karantawa. Annabi sai ya bata fuska sallallahu alaihi wasallam, ran shi ya ɓaci, ya ce: "A mutahawwikuna fiha ibn al-Khattab? Ya kai dan Khattab, ya kai Umar, kuna shakkun abin da na zo muku da shi ne? Alam atikum biha bayda'a naqiya? Ban zo muku da wannan addini da wannan hanya tana fara fes wadda babu tantama a cikinta?" Sai Annabi ya ce: "Law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i." Wane ne zo da Taura? Ba shi ne Annabi Musa ba? To ko Annabi Musa addarai ba zai wadatu ba, dole wajibi ne a kan shi sai ya dawo ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah zai taro dukkan annabawa da manzanni gaba ɗaya bayan turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗayansu za su sallama ne su bi addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wata daraja da wata kima da littahi da annabta da manzanci da Allah ya ba su, wannan ba zai sa ba su ce su ba za su bi Annabi ba, dan sai da Allah ya wannan alƙawari da su. Allah ya gaya cikin Alƙur'ani: "Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin." Allah ya ce wa manzanni da annabawa, duk abin da na baku na littafi ko hikima, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo muku yana mai gaskatar da abin da yake tare da ku na littafai, za ku yi imani da shi, za ku taimaka mai. Kun yadda da wannan alkawari? Kun tabbatar? Suka ce: "Allah, mun yadda, mun sallama, mun tabbatar." Allah ya ce: "To ku zama shaidu, ni ma mai ba da shaidu ne tare da ku." Kenan duk wanda ka ga yau yana Kiristanci, ko ya ce shi Nasaranci yake, ko ya ce shi yana addinin Annabi Musa, yana wahalar da kai shi ne. Allah ba zai karɓa ba. Da Annabi Musa zai dawo da kanshi, Annabi Muhammad zai yi. Shi yasa a ƙarshen zamani idan Annabi Isa ya dawo, ba za yi aiki da Injila ko Attaura ko Zabura ba, zai yi aiki ne da mai Alƙur'anu alladhi unzila ala Muhammad. Zai yi aiki ne da Alƙur'an da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.